Za ka samu masu yabo da yawa, kuma ka samu masu zargi da yawa, kuma ka samu masu zagi da yawa. Ba na manta wata rana a wani banki nan Hotoro, na je na ɗan tsaya saboda 'yan sabgogi haka. Wata mata kawai ta fito a mota ta rinka kunduma mai iyaye na zagi. "Ɗan iska mara mutunci, ka je ka hana yarinya kaza, ka hana yarinya kaza, ka hana yarinya kaza." To a madadin in ji abin ya ƙona mai rai, sai dai wani irin farin ciki, domin me? Na tabbata ashe saƙon da nake ana lura da shi. Sunana Mai Nasara Abdulsalam. An haife ni a wani ƙauye da ake kira Rinjin Kalgo, can cikin ƙaramar hukumar Kanke da ke cikin jihar Katsina, a shekarar 1963 cikin watan Julai. Na yi makarantar allo a Tudun Wada Zaria, a nan layin Bare-bari. Sannan na dawo Kano da zama a cikin shekarar 1976. Cicif na zauna a unguwar Yakasai, sabuwar unguwa. Na ci gaba da karatu gwargwadon hali. To, kin san wai masu iya magana kan ce da gangan na makance don in ci da guda, ko ba gaskiya ba? Acting ne aka ce ga abin da ake so in yi. To idan dai kai artist ne, to duk abin da aka ce maka kai, to gwargwadon hali za ka yi. In ma director ya ga abin da kai kayi daidai, in ma ya ga ba kai masa daidai ba, ya ce gyara, har a samu dacewa kai abin da ake so. Wani abu ne mai sauƙi. Dan ce ke hajiya, wallahi ki kiyaye ni, ina gaya miki, idan ba za ki ɗebo ki bani ba, Alƙur'ani Allah za mu sanya kafa wani kulelan Allah, kulele Allah, kulelan kulela da ke. Allah ki kiyaye. A to a kawai ki hana ni abin ki, sannan kuma ki zo ki titse ne da faman dogon surutu. Wallahi ba za ta yi ba, Allah, Allah ba za ta yi ba. To alhamdulillahi, ina da mata guda biyu, uwar gida da amarya. Uwar gidan mun shafa kusan shekaru 30 da ita. Ina da 'ya'ya biyu, alhamdulillah. Na fara harkar fim tun kafin na dai fara ainihin staging drama tun a Zaria, tun ina zaune a Zaria muna yin irin staging drama ɗin nan. Ina jin wajen 77 ne to 78. Lokacin nan ina aiki a wata sinima na ana ce mata Albarka Sinima da ke nan cikin Tudun Wadar Zaria. To shine muka haɗu muka kafa wata ƙungiya wacce ake kira Martaba Soyayya Drama Club a nan Zaria. Eto ni dai a tarihi na, ni dai tun da na taso, ina jin har yau har kwanan gobe ban da wani abokin faɗa. Ban taɓa samun wani an ce mun zo an yi sa'in sani da shi ba, ko kuma an ce kai yi haƙuri, Mai Nasara yi haƙuri, kai yi haƙuri. Ni ban taɓa ba. A magana ta gaskiya, da can ni farko farko na ma, ni ba zan yadda ma ka ɗora min kyamara ka ɗauke ni hoto ba. Duk lokacin da aka fara fina-finan nan, ni abin da na fi ƙwarewa a kai shine in rubuta script. Idan na rubuta script, to shine na yadda a je a yi fim ɗin. Amma fim ɗin da na fara fitowa shine wani fim da na taɓa rubutawa, shine Bariki Ba Gayya Bace. Muka fito da su marigayi Kata Kore da sauran artist wanda mafi yawansu yanzu Allah ya karɓi kayansa. To alhamdulillah, sai dai godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Domin me? Za ka samu masu yabo da yawa, kuma ka samu masu zargi da yawa, kuma ka samu masu zagi da yawa. Ba na manta wata rana a wani banki nan Hotoro, na je na ɗan tsaya saboda 'yan sabgogi haka. Wata mata kawai ta fito a mota ta rinka kunduma mai iyaye na zagi. "Ɗan iska mara mutunci, ka je ka hana yarinya kaza, ka hana yarinya kaza, ka hana yarinya kaza." To a madadin in ji abin ya ƙona mai rai, sai dai wani irin farin ciki. Domin me? Na tabbata ashe saƙon da nake ana lura da shi kuma ana gani, kuma ashe jama'a suna lura da irin abubuwan da nake aiwata. Saboda haka dama babu abin da actor yake da sha'awa illa yayi wani saƙo ya tabbatar da cewa masu kallo sun karɓi wannan saƙon. Wallahi daga baya sai ga sha nema take mai hoto da ita da in ka ji kana zaɓen ka ce ka fi so ka fito da wani ko ka fi so ka fito da wani, to kai ba actor ba ne. Ni duk wanda aka haɗa ni acting da shi, in ya fito, gwargwado zan yi iyakacin abin da darakta ya ban umarni in yi tare da wannan actor. Amma ni ban da wani choosing na zaɓe in zo in ce na fi so in yi da wani ko na fi jin daɗin aiki da wani. Duk wanda aka haɗa da shi za mu yi insha Allah.
Gaskiya babu role ɗin da na taɓa yi wato wanda ya burge ni irin role ɗin da na taka a cikin Bariki Ba Gayya Ba Ce. Na taka wannan role ne a matsayin ni mutumin ƙauye ne. Ina da mata, wata aminiyarta ta zo daga birni, ta fito 'yar bariki. To ita matata da ta ga wannan matar ta zo fes-fes ita, alhali ita da ita ma 'yar ƙauye ce. Ta je birni ta yi bleaching, ta yi kyau. Sai matata ita ma ta taso ta ce dole ne sai na sake ta, ita ma tana da sha'awar ta je ta shiga barikin nan saboda ta zama kamar wannan aminiyar tata. Da can ta fi aminiyar ta ƙiba, ta fi aminiyar ta miye. Ƙarshe dai ta takura min, ban sake ta ba, ta fice ta shiga barikin. To wannan role ɗin da na taka gaskiya na ji daɗin sa ƙwarai da ainin. To ni babu abin da ya fi sa ni farin ciki a rayuwata ta duniya irin in tashi in je ni lami lafiya ta ƙalau, kuma ina da ɗan ƙarancin matsaloli. To alhamdulillahi, in ga ibada ta haka babu wani abin da ya samu tasku, in ga ɓangaren iyalai na kowa lafiya, sannan in ga da ni da maƙwabtana da waɗanda duk muke mu'amala da su babu wani wanda zai ce yau gashi na ɓata masa rai. To wannan abu yana faranta min rai. A duk ai ne akwai abubuwa ƙwaya uku da suke farkon dugun zumani. Na farko, cin amana. Na biyu, hantara. Na uku, me yake da suna, saɓa alƙawari. Ina jin haushin wa'annan abubuwan. Ina jin haushin mai magana ta alƙawari a sa lokaci kaza za a yi abu, lokacin ne ya zo kaga kowa ma lokacin shi ko bai damu ba. Eto da akwai sana'o'in da nake gwargwadon hali. Ai a rayuwata ta duniya babu abin da na fi so yau in gan shi a gabana irin wasa-wasa. Wato ban mata da kyau idan na same ta. Yau in samu wasa-wasa dare da rana. A'a, wannan abinci kan gaskiya ina farin ciki da shi. Ko kuma in ga na samu ganyayyaki irin su rama, irin su yakuwa, irin su zogale, in ga na tasa su a gaba. To in na samu wani abu irin su dinkin ɗin nan, to gaskiya magana ina matuƙar son su. Ko kuma in samu tuwon dawa mai kyau, a samu miya ta sha man shanu, yau wato kai ai bana tausaya musu. Yawwa, na farko dai ina fata Ubangiji Allah ya karɓi raina da imani. Allah ya karɓi raina a ce duk duniya babu wanda yake bina ko da ƙarfan fana, in mutu ba mai bina bashi. Wannan kenan. Sannan kuma ina so in ga in samu rufin asiri wanda yake gwargwadon hali, zan riƙe kaina in taimaka wa waɗanda suke ƙasa da ni. Yawwa. To gaskiyar magana ni idan na faɗa na ce ga waɗansu manyan matsaloli waɗanda na fuskanta a harkar fim, to gaskiya ban yi ma ita kanta harkar adalci ba. Domin tun da na fara wannan harkar, tun muna staging drama har muka zo aka so mu ɗora min kyamara, a yi magana gaskiya, ɗan ƙalubalen da kake haɗuwa da shi ba wani ƙalubale ba ne wanda za ka zo ka ta cece kuce a kansa, domin ba zai wuce a kira ka aiki ka je ka a ƙibiyan ka, wannan kuma ai ba wani abu ba ne. Yawa, wanda wani ƙalubale ne wanda ita a rayuwa kullum za ka iya tsintar kanka. Wani ɗin kuma zai kira ka baka aikin kuma ya ce ya biya ka saboda ganin muhimmancin ka. To ai kaga wannan aikin alheri za ka duba kullum, ba aka san hakan ba.